Za mu tashi fassarar Qur'ani mai girma daga kan aya ta 153 ta Suratul Baqara. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta abubuwa biyu, haƙuri da sallah. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan aya kira ne ga masu imani, Allah ka samu ne. Allah maɗaukaki yana shiryar da musulmai idan suna neman taimakon Allah to su haɗa abubuwa guda biyu. Idan dai suna neman Allah ya taimaka musu to su haɗa abubuwa guda biyu, haƙuri da sallah. Inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Domin haka in ka duba tarihin annabawa za ka samu suna riƙe abubuwa biyu ɗin nan, haƙuri da sallah. Mun karanta a labarin Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da ya tafi ƙasar Masar. Sarkin ƙasar Masar na wannan lokaci ya yi ƙoƙarin ya ƙwace masa mata. Nan take da saƙo ya iso gare shi cewa sarki yana buƙatan ya tura matarsa ɗin nan, Annabi Ibrahim ya kama sallah. Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka duba Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1192, hadisin Huzaifatu bin al-Yaman. Huzaifa ya ce, kana idza hazabahu amrun salla. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani al'amari ya rikice masa sai ya kama sallah. In ji Huzaifatu bin al-Yaman. Wannan ɗabi'ar manzon Allah ce. Da zaran al'amari ya rikice ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan hankalinsa ya tashi, nan take manzon Allah yake kama sallah. Irin wannan hadisi ya zo daga bakin Sayyiduna Ali, Allah shi kara musu yarda. Mun gabatar da bayani mai yawa a lokacin da muka yi fassaran wata aya da ta yi kaman wannan. Akwai wata aya da take kama da wannan da muka karanta, mun yi fassaran ta a baya, aya ta 45, wacce Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was salati.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta abubuwa biyu, haƙuri da sallah. Wa innaha lakabira, kuma lallai haƙurin nan yana da wahala, sallan tana da wahala, illa alal khashi'ina, sai ga masu tawali'u. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Waɗanda haƙuri da sallah ba sa musu wahala su ne kaɗai waɗanda suke tawali'u. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka tabbatar da cewa za su haɗu da ubangijinsu a kiyama. Wa annahum ilaihi raji'una, kuma su masu komawa ne zuwa ga Allah. To waɗannan suke iya riƙon haƙuri da sallah a duk lokacin da hankulansu suka tashi. Allah shi samu kula. Ibn Kathir a fassarar wannan ayar ya ce as-sabru sabran, haƙuri iri biyu ne, kuma haka ne, haƙuri iri biyu ne. Fa sabrun ala tarkil maharimi wal ma'asim, haƙuri na farko shine ka bar abin da Allah ya haramta, ka bar sabon Allah. Abin da Allah Maɗaukaki ya hana ka yi ƙoƙari ka bar shi, barinsa bai yiwuwa sai an yi haƙuri. Allah ya haramta zina, barin zina bai yiwuwa sai an yi haƙuri. Allah ya hana ƙarya, ya hana sata, ya hana cin amana. Duk abin da Allah ya haramta to ka yi haƙuri ka bashi. Wannan shine nau'in haƙuri na farko. Wa sabrun ala fi'li ta'ati, da kuma haƙuri ta wajen aikata Biyayya ga Allah, aiki da ya zan biyayya ne ga Allah. An ce ka yi sallah, ka yi, an ce ka fidda zakka, ka fitar, an ce ka yi azumi, ka yi. To waɗannan ayyuka yin su bai yiwuwa sai an gama da haƙuri. Yace wa sabrun ala fi'li ta'ati wal qurbati. Sai ya ce wa thani aksaru sawaban li'annahu al-maqsudu. Haƙuri na biyu ladansa ya fi yawa. Haƙuri na farko shine kai haƙuri ka bar haram. Haƙuri na biyu shine kai haƙuri abin da Allah ya umarce ka ka aikata, ka zan ka aikata wannan abin. To bin umarnin Allah ya fi yawan lada akan barin abin da Allah ya haramta, saboda shi ya fi wahala. Wa amma sabru salis, sai Ibnu Kasir ya ce akwai haƙuri iri na uku. Wa huwa sabru alal masa'ibi wan nawa'ibi, shine kai haƙuri idan musibu suka aukan maka. Idan fitina ta same ka kai haƙuri, wannan shine nau'in haƙuri na uku. Yace fa zalika aidan wajibun, shi ma wannan haƙurin tilas ne. Allah ya kawo ita wannan aya saboda ta zama shimfiɗa na bayanin da zai gabatar. Ya kira mu ya ce mu yi haƙuri, mu haɗa haƙuri da sallah, inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To sai ya kawo misalin nau'i na jarabawa da zai mana, wanda dole sai mun gama da haƙuri kafin za mu samu lada. Ya ce wala taqulu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Sai Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Kada ku ce ma waɗanda aka kashe su a hanyar Allah, kada ku ce musu matattu. Waɗanda suka rasa rayukansu ta hanyar jihadi, kada ku kira waɗannan matattu. Yace bal ahya'un, waɗannan rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai ku ba ku sani. Wato kada ku ce ma wanda yayi haƙuri har aka kashe shi a hanyar Allah, ya tafi jihadi ya rasa ransa, to kada ku ce waɗannan mutane matattu ne. Ana nufin kamar matattun da kuka saba sani. Me yasa? Li anna Allah ma'ahum, saboda Allah yana tare da su. Inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Wanda yayi haƙuri aka tafi yaƙi ya rasa ransa ta hanyar Allah, shi wannan mutumin Allah yana tare da shi. Al-Imam al-Baydawi, Allah ya ji kansa, a tafsirinsa ya ce wa fiha dalalatun ala anna al-arwaha jawahirun qa'imatun bi anfusiha. Wannan ayar tana tabbatar da cewa rayuka wasu halittu ne da suke tsayuwa da kansu. Kowane mutum yana da jiki kuma yana da rai. To rai da yake jiki ɗin nan yana tsayuwa da kansa. Lima yuhissu bihi min albadani tabqi ba'da min ba'd al-mauti wa diraka, wato koda bayan mutum ya mutu wannan rai din yana nan. Abin nufi shine shi rai baya mutuwa. Idan aka ce wane ya mutu, ana nufin an raba ransa ne daga jikinsa. Yace wa alaihi jumhuru sahabati wa tabi'ina, wannan ita ce fahimtar mafi yawan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai, cewa in ka ji mutum ya mutu to ba wai ransa ne ya mutu ba, an raba ransa ne da jikinsa. Wa bihi nataqatil ayatu was sunan, kuma in ka dubi ayoyin Qur'ani duk zaka ga haka nan suke bayani, haka nan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nunawa. Wa ala hadha fa takhsisu shuhada'i liikhtisasihim bil qurbi min Allah ta'ala. Da aka keɓe waɗanda suka yi mutuwar shahada aka ce kar ku ce musu matattu. Me yasa aka faɗi haka? Saboda sun kusanci Allah maɗaukaki, suna da wata khususiyya, wato Allah ya keɓe su da wata falala cewa suna kusa da shi. To ita wannan aya akwai mushkila guda da yake cikinta. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Waɗanda aka kashe su a hanyar Allah kada ku kira su matattu, kada ku ce matattu ne. Shin kenan waɗanda suka yi mutuwar shahada ba su mutu ba? Daidai ne musulmi ya ce wanda ya mutuwar shahada bai mutu ba?
Gashi kuma Allah ya tabbatar mana a suratu Ala Imran ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A suratu Ala Imran aya ta 185 Allah ya tabbatar mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Abinda ake nufi, duk wani abu mai rai zai mutu. To waɗanda suka tafi yaƙi har kuma Allah ya nufe su da yin shahada, shin su ma sun mutu ko a'a? Gashi can Allah ya ce mana kada mu kira su matattu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. To ba su mutu ba kenan? Allah da ya hukunta mutuwa akan kowane mai rai. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, za a cika muku sakamakon ayyukan ku, a ba ku ladan abubuwan da kuka yi masu kyau ne kawai a ranar kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka kakkabe shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan yayi babban rabo. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kuma rayuwa ta duniya ba komai bace face rayuwa wato jin daɗi na rudu, jin daɗi ne na rudu wanda bai daɗewa. Akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 1844, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya ji kansu. Abdullahi bin Umar ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man ahabba an yuzahzaha anin nari wa an yudkhala aljannata, duk wanda yake son a ranar kiyama a kakkaɓe shi daga wuta a shigar da shi aljanna, faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, to yayi ƙoƙari ajalinsa ya same shi yana mai imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. In dai kana son a filin hisabi Allah ya kakkaɓe ka daga haɗari na shiga wuta ya sa ka a cikin aljanna, manzon Allah ya ce to ka yi iya ƙoƙarinka ajalinka ya same ka kana mai imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Wal ya'ti ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma ka yi wa mutane duk abin da kake son mutane su yi maka. Kada ka aikata mummuna ga mutane, ka zauna lafiya da kowa. Kun ga wannan ayan tana tabbatar da cewa mutuwa tilas ne akan kowa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. To ya za a yi mu haɗa waɗannan ayoyi guda biyu? Can Allah ya ce kada ku ce waɗanda suka yi mutuwar shahada, kada ku ce musu matattu, nan kuma Allah ya ce duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Akwai wani malami da ake kiransa Muhammadul Aminu Shinkiti, Allah ya ji kansa, yana cikin manyan malamai na ƙasar Saudiya. Ya yi littattafai masu yawa kuma masu tasiri a karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta wani littafi da yi masa suna Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatil Kitab. Ya rubuta littafin ne ya ciciro ayoyin Qur'ani da ake ganin kamar suna cin karo da juna. Ayar da za ta yiwu in ka karanta ka kasa ganewa, sai ya ɗauko ta ya rubuta ya saka ta a cikin wannan littafin, ya warware mushkiloli da suke cikin ayoyin Qur'ani ga mutumin da wato ya samu matsala ta wajen fahimtar ayoyin Qur'ani. Sai ya kawo ita wannan aya, Allah ya ce waɗanda suka yi mutuwar shahada kada ku ce musu matattu. Wancan aya kuma Allah ya ce duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Sai ya ce wal jawabu an haza, akwai amsar da za mu bayar game da wannan matsala. Inna shuhada'a yamutuna al-mautata ad-dunyawiyya, babu shakka hatta waɗanda suka yi mutuwar shahada sun yi mutuwa irin ta duniya, mutuwar da kowa zai yi ta, waccan mutuwar dai da Allah ya wajabta ta akan duk wani mai rai. Wannan mutuwar da Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, to hatta waɗanda suka yi mutuwar shahada su ma suna wannan mutuwan. Wajibi ne mu yarda da wannan, saboda ayoyin Qur'ani sun tabbatar, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa kowane mai rai zai ɗanɗani mutuwa. To sai dai akwai bambancin mutuwar wanda ya yi shahada da kuma mutumin da bai samu damar mutuwar shahada ɗin ba.
Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 3746, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalin bambancin mutuwar wanda ya mutuwar shahada da sauran mutane. Yace ash-shahidu la yajidu masal qatli, wanda yayi shahada bai samun zafin mutuwa, illa kama yajidu ahadukum alqarsata yuqrisuha, gwargwadon zafin da wanda ya mutuwa shahada yake ji a lokacin fitar rai. Manzon Allah ya kwatanta shi, ya ce kamar yanda cinnaka yake cizon ɗayanku ne ya ji zafi. Zafin cizo na cinnaka shi ne zaka kwatanta da zafin fitar rai ga wanda ya yi mutuwar shahada. La haula wala quwwata illa billah. Bambanci da yake tsakanin wato mutuwar shahada da kuma mutuwa haka nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutuwar shahada bai jin zafin fitar rai face gwargwadon yanda cinnaka yake cizon mutum ya ji zafi. Ya ce don haka babu shakka hatta waɗanda suka yi mutuwar shahada sun mutu ɗin, illa dai kawai an samu bambanci ta wajen zafin fitar rai. Ya ce ba shi yasa faturaku amwaluhum kake gani ana gadon dukiyansu ba, wa tunkahu nisa'uhum, kuma a auri matansu, bi ijma'il muslimina kaf malaman sunna babu wani malamin da ya ce wanda yayi mutuwar shahada bai mutu ba kuma ba za a gaji dukiyansa ba ko ba za a auri matarsa ba. Malaman sunna baki ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa idan mutum yayi mutuwar shahada to hakika yayi mutuwa, mutuwar dai da Allah ya wajabta ta akan kowane mai rai. Don haka za a gaji dukiyansa, za a auri matarsa. Sai ya ce wa hadhihi al-mautatu hiya allati akhbara Allahu nabiyahu annahu yamutuha. Ita wannan mutuwar dai wacce Allah ya wajabta ta akan duk wani mai rai, ita ce mutuwar da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad shi ma kansa cewa zai mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun.
Kamar yadda waɗanda suka yi mutuwar shahada su ma dai tabbas sun mutu ɗin, domin Allah ya wajabta mutuwa akan kowa. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce to haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa Allah ya faɗa masa a cikin suratul Zumar aya ta 30, ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle ya kai Muhammad, kai mai mutuwa ne kuma lalle su ma masu mutuwa ne, da kai da su duka za ku mutu, saboda Allah ya wajabta mutuwa akan kowa. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sannan lalle ku a ranar kiyama a wajen Ubangijinku za ku yi ta husuma da juna, za ku yi gardama da juna dangane da addinan da kuka bi. Amma lallai ne kowa sai ya mutu. Don haka ayar Qur'ani ta tabbatar da cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutu. Sannan an samu hadisi ya inganta wanda yake tabbatar da cewa manzon Allah ya bar duniya. Hadisai masu yawa. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ba da misali da hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 1165, hadisin Sayyidina Abubakar. Wato hadisin da yake ba da labarin Sayyidina Abubakar a ranar da manzon Allah ya bar duniya. Lamma tuwfiya sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Annabi ya bar duniya, hankalin musulmai ya tashi a garin Madina. Sayyidina Abubakar ya taho gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taras da gawan manzon Allah, ya buɗe ta baya ya sumbaci manzon Allah, sai yake cewa bi abi wa anta wa ummi, wallahi la yajma'u Allahu alayka mautataini. Yake cewa wallahi la yajma'u Allahu alayka mautataini, amma al-mautatu al-ula allati kataba Allahu alayka faqad muttaha. Mutuwan nan dai da Allah ya wajabta maka ita yanzu ka ɗanɗana ta, inji Sayyidina Abubakar. Kun ga yana tabbatar da cewa manzon Allah ya bar duniya. Allah ba zai haɗa maka mutuwa guda biyu ba a duniya. Mutuwan nan dai da aka wajabta maka, wanda aka wajabta ma kowa, kullu nafsin za'iqatul mauti, kowane mai rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. To ita wannan mutuwan nan guda ɗaya ɗin nan dai yanzu ka ɗanɗana ta, inji Sayyidina Abubakar. Sannan Sayyidina Abubakar ya fito ya tara sahabbai, ya ce musu wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata.
Wanda ya kasance yana bautan Muhammad, to Muhammad dai ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Wanda kuwa yake bautan Allah, to shi Allah rayayye ne, baya mutuwa. Kun ga hadisi ya tabbata, Sayyidina Abubakar yana tabbatar da cewa manzon Allah ya bar duniya. Bayan Sayyidina Abubakar ya faɗa musu haka, sai ya jawo hujja da aya da take suratu Ala Imran, aya ta 144, inda Allah yake cewa wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Bayan Sayyidina Abubakar ya gaya masa habbai cewa manzon Allah ya rasu, sai ya karanta aya da take suratu Ala Imran a matsayin hujjarsa. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Yana gaya mana mu mabiyan manzon Allah, Muhammad ba kowa ba ne face manzo. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Shi Muhammad ba kowa ba ne face manzo, dan sako ne na Allah, kuma shi din ba shi ne na farko ba. Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun shuɗe gabaninsa. Waɗanda suka shuɗe gabaninsa ɗin nan, wato rayuwarsu darasi ne gare ku, in ji Allah Maɗaukaki. Allah ya turo annabawa da yawa kafin ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kowane annabi aka turo ya dai bar duniya, babu shi yanzu. Afa in mata, to shin don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, au kutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shikenan sai ku juya akan dugadigan ku, ku yi ridda, ku bar addinin musulunci, dama shi kuke bauta. Shi yasa Sayyidina Abubakar yake cewa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda ya kasance Muhammad yake bauta, to Muhammad da ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Wanda yake bautan Allah, to shi Allah rayayye ne, baya mutuwa. Allah yake cewa afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Shin dan Muhammad ya rasu ko an kashe shi, sai ku juya a bisa digadiganku, ku yi ridda, ku bar addini, dama kuna addini kenan don Muhammad? Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda yake juyawa a bisa diddigensa yayi ridda saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ko dan an kashe shi, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sannu Allah zai saka wa masu godiya. Abdullahi bin Abbas yana ba da labari, ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 497 da hadisi na 1165. Yace a lokacin da Sayyidina Abubakar ya karanta wannan aya ta suratu Ala Imran, fatalaqaha minhu nasu kulluhum, sai dukkan mutane suka ɗauki wannan aya daga wajen Sayyidina Abubakar, kamar a ranan ake saukar da ita. Fama sami'aha basharun minan nasi illa talaha, babu wani mutum da zai ji labarin ga irin hudubar da Sayyidina Abubakar ya mutane a dalilin mutuwar manzon Allah, face wannan mutum ya ɗauki wannan aya yana ta karanta ta. A garin Madina a wannan rana kowa sai karanta wannan aya yake, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Baki ɗaya sahabbai sai suka ji Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa musu imani a dalilin hudubar Sayyidina Abubakar, Allah shi ƙara masa yarda. Domin wannan ayan ta tabbatar musu cewa babu shakka manzon Allah zai rasu, kuma dan ya rasu bai kamata a ce addinin musulunci ya dakata haka nan ba. Ci gaba ya kamata a yi da yada addinin musulunci, a ci gaba da aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A can gaba Allah yake cewa wa ka ayyin min nabiyyin qatala.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Wa ka'ayyin min nabiyyin, a can gaban wannan aya Allah ya ce annabawa nawa ne aka turo a duniya. Qatala ma'ahu ribbiyuna, annabawan nan suka tafi yaƙi tare da sahabbansu. Allah ya ce kasiran fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, waɗannan sahabbai na annabawa ba su yi rauni ba a dalilin wata cuta da ta same su a hanyar Allah. Wa ma ba'ufu, wato ba su samu kasala ba a dalilin kashe annabin da Allah ya turo musu. Wa mastakanu, sannan ba su ba da kai ba ga arna. Allah ya turo annabawa da yawa, annabawan nan sun tafi yaƙi tare da sahabbansu, wasu annabawan an kashe su, kisan annabawan nan bai sa sahabbansu sun bar addinin musulunci ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Me suke cewa? Allah ya ce wa ma kana qaulahum illa an qalu.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah yana ba mu labari ya ce da can ya turo annabawa, kuma annabawan nan sun tafi yaƙi da sahabbansu, wasu annabawan ma an kashe su, amma kisan annabawan nan bai saka rauni ga waɗannan sahabban ba. Don an kashe annabawan Allah, sahabban ba su dakata ba, ci gaba suka yi da yaɗa addinin musulunci. Labarin kisan annabawa ya iso, Allah ya ce wa ma kana qaulahum, ai taken su, kalmar da take fita daga bakunan su ba wata kalma bace illa an qalu, face cewa suke rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da barna da muka yi cikin al'amarinmu, wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan wannan addini, wansurna alal qaumil kafirin, kuma ya Allah ka taimake mu akan mutane waɗanda suke kafirai. Ashe kenan mutuwan annabi bai kamata ya zama dalilin samun rauni ga mabiya ba. Allah ya ba mu misali da annabawan farko su zama darasi gare mu. Fa asabahumullahu thawabad dunya.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Na'am, fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su lada na duniya, wato suka ci nasara a yaƙin. Wa husna thawabil akhirah, ga kuma kyakkyawan sakamako na lahira. Allah ya ba su gidan aljanna. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar mana da cewa ya bar duniya, ya rasu, an samu ayoyin Qur'ani, an kuma samu hadisai ingantattu a cikin littattafan sunna. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce to misalin waɗanda suka yi mutuwar shahada kenan da kuma rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar ya tafi gidan, ya tara sahabbai, ya yi musu wannan jawabi, ya karanta musu ayar Qur'ani da take tabbatar da cewa shi fa annabi ɗin nan tuntuni a Qur'ani Allah ya gaya mana zai fa mutu, dan ya mutu din kuwa bai kamata a ce an dakata daga addini ba. Sai Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce wa raja'a ilaihi jami'u ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya wannan huɗuba, sai dukkan sahabban annabi suka koma gare shi, hankali ya kwanta. Yace wa ammal hayatu allati asbataha Allahu lishuhada'i fil Qur'an, rayuwar da Allah ya tabbatar ma waɗanda suka yi mutuwar shahada a cikin littafin Qur'ani, wa hayatuhu sallallahu alaihi wasallam allati sabata fil hadith, dan babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar mana a cikin hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin hadisi ingantacce. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud. In ka duba Sunan Abi Dawud, hadisi na 2041, hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ba da labarin cewa ma minkum min ahadin yusallimu alayya, babu wani mutum daga cikin ku ku musulmai a bayan mutuwata da zai min sallama illa raddallahu alayya ruhi, face Allah ya mayar min da raina. Duk sa'ilin da musulmi ya min sallama, to Allah zai mayar min da raina hatta a rudda alaihi salam, har sai na mayar masa da wannan sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sa'ilin da musulmi ya yi sallama ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, To Allah yana mayar wa manzon Allah ransa, sai ya mayar maka da wannan sallama din. Wannan hadisi ya inganta. Kun ga bayan manzon Allah ya rasu, sannan kuma ga wata rayuwa can da Allah yake tabbatar masa. Idan kai sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ko ina kake a duniya, ai musulmi in yayi sallah yana karanta at-tashahhud wanda yake cewa assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi. Kana sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah din, to wannan sallaman da kake wa manzon Allah, Annabi ya ce Allah yana mayar masa da rai sai ya mayar maka da wannan sallamar da kai masa. Muhammadu Aminu Shinkiti ya ce wannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an tabbatar mana a cikin ayar Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada su ma Allah ya ba su wani irin rai. Sai ce to amma fakiltahuma, rayuka biyu ɗin nan, da rai da aka bawa Annabi a bayan mutuwansa da rai wanda aka ba ma waɗanda suka yi mutuwar shahada a bayan mutuwansu, waɗannan rayukan guda biyu hayatun barzakhiyatun, wasu rayuwa ne da ake danganta su da albarzakh. Albarzakh shine rayuwar da ake yi tsakanin duniya da lahira. Wanda ya mutu ya tafi albarzakh. To rayuwa ce irin ta albarzakhiyya. Ita wannan rayuwa ba ta duniya bace, sannan kuma ba ta kiyama bace. Laysat ma'qulatan li ahli dunya. Ita wannan rayuwar mutanen duniya ba su san yadda take ba. Don haka ba daidai ba ne ma musulmi ya zauna yana tunani game da irin wannan rayuwar. Idan aka ce maka wanda duk yayi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana mayar masa da sallama, to kar ka fara yin tunani, kar ka fara amfani da kwakwalwanka ka yi tunanin yadda rayuwar take. A'a, ya za a ce manzon Allah ya rasu kenan? To ka fara amfani da kwakwalwanka, za ka yi amfani da rayuwarka na duniya don ka suranta waccan rayuwa, wadda kuma ita waccan rayuwar ba rayuwa ce ta duniya ba, alhayatul barzakhiyya. Don haka ba daidai ba ne ka suranta ta da hankalinka na duniya na yanzu, in ji Muhammadu Aminu Shinkiti, kuma gaskiya ne. Haka nan ma waɗanda suka yi mutuwar shahada, ya ce amma shahidu faqad nassa ta'ala ala zalika. Ai a cikin ita wannan aya ta suratul Baqara wacce Allah ya ce mana kada mu ce ma waɗanda suka yi mutuwar shahada matattu, ya gaya ya ba mu amsa, ya ce walakin la tash'uruna, sai dai ku ne ba ku sani ba. Da ya ce ku ne ba ku sani ba, ashe har abada mutum ba zai iya sanin irin wannan rayuwar yadda take ba, domin rayuwa ce ba ta duniya ba, rayuwa ce ta kiyama da ta barzakhu. Don haka ka yi amfani da kwakwalwarka ka suranta yadda rayuwar yake kuskure ne. Wa qad fassaraha annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya fassara ita wannan rayuwa ta waɗanda suka yi mutuwar shahada a cikin hadisai ingantattu. Ka duba Sahihu Mawarid Zam'an hadisi na 650 da kuma Sahihu Targhib hadisi na 3561, wani hadisi mai tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari a cikinsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi ta'aliki akan wannan hadisin. Ka duba Majmu'u Fatawa a mujallal na 4 shafi na 375. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka yi mutuwar shahada Allah yana ɗaukar rayukansu, bi annahum tuj'alu arwahuhum fi hawasili tuyurin khudar tarta'ul jannata. Allah yana ɗaukar rayukansu sai ya saka a cikin suran wasu halittu masu kaman tsuntsaye, a saka su a cikin fadama ta aljanna suna cin ‘ya'yan itatuwan aljanna. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya mana bayanin yadda rayuwar waɗanda suka yi mutuwar shahada take kasancewa a bayan mutuwansu a lokacin da Allah ya saukar da wasu ayoyi na suratu Ala Imran daga aya ta 169 zuwa aya ta 171, ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tamanin waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, kamar yadda waccan aya da muka karanta kuma Allah yake hana mu mu kira su ma matattun. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, waɗanda aka kashe su a hanyar Allah kada ku kira su matattu. Sai ce bal ahya'un, a rayayyu ne. Sai Allah ya ba mu amsa, Ba irin wannan rayuwa ta duniya ba fa, walakin la tash'uruna, ba za ku taɓa sanin yadda rayuwar take ba, ko ba ku sani ba. Amma babu shakka suna da wata rayuwa wacce Allah maɗaukaki ya ba su. Abin nufi shine sun mutu hakikatan, amma mutuwar da suka yi ba irin wadda kuka saba sani ba ne. Mutuwar su ta bambanta da sauran yadda mutane suke mutuwa. Allah nan kuma a wannan sura ta Ala Imran ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tambani waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai ce a rayayyu ne a wajen ubangijin su, Allah yana azurta su, yana ba su abinci. Kun ga ashe suna da wata rayuwa ta daban, har ma Allah yana ba su abin da za su ci. Ita wannan rayuwa wadda Allah ya ba su, wacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana ana ɗaukar rayukansu waɗanda suka yi mutuwar shahada a saka su a cikin wasu halittu masu kaman tsuntsaye, suna kiwo da wato suna kiwon ‘ya'yan itatuwan aljanna. Wannan rayuwar kada ka yi tamanin ba ta kai na duniya daɗi ba. Shi yasa nan take da Allah ya ce yurzaquna, ana ba su arziki, sai ya ce farihina bima atahumullah.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Saboda kar ma ka yi tamanin rayuwar ka ɗin nan ta duniya ta fi waccan rayuwar daɗi. Da Allah ya ce kada ku yi zaton waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana ba su arziki. Sai ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da falalan da Allah maɗaukaki ya ba su, suna jin daɗin ni'imar da suka samu a bayan mutuwar shahada. Saboda tsananin jin daɗin wannan ni'imar, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, har ma suna albishir ga waɗanda ba su haɗu da su ba, waɗanda suka baro a duniya, suna mana albishir mu da ba mu mutu ba, suna cewa Allah khawfun alaihim, kada mu ji tsoro, wala hum yahzanuna, kada mu yi bakin ciki, mu yi ƙoƙari mu yi mutuwa irin tasu. Babu wata fargaba da mutum zai samu a lokacin mutuwarsa idan dai mutuwar nan ta hanyar shahada ce, kuma babu bakin ciki da zai samu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsananin zafin fitan ran bai wuce zafi na cizon cinnaka ba. La haula wala quwwata illa billah. Har ma albishir suke ga wanda bai samu damar mutuwar shahada ba, ka yi ƙoƙari ka tafi yaƙi, kai ma ka samu irin wannan mutuwa. Kaga ashe ni'imar da suka samu babba ce. Wa yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin albishir da wata ni'ima daga Allah. Kun ga bi ni'matin, bi ni'matin aka sanya mata nukra, wata ni'ima, saboda ba a iya suranta ta. Da a ce an sanya mata alifun lamun, da ta yiwu a duniya za a samu ni'imar da ta kai ta. Sai aka batta da nukra, bi ni'matin min Allah, suna albishir da wata ni'ima daga Allah. Aka ce wata ni'ima domin babu irin ta a nan duniya. Shi yasa suke yin albishir gare mu, mu da ba mu yi mutuwar shahada ba, mu yi ƙoƙari mu bi hanyar su. Da ni'imar da suka samu babu irin ta a wannan duniya, wa fadlin, da kuma falalar da suka samu, wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, kuma Allah baya tauye ladan masu imani. Duk wanda ya imani da hukuncin Allah, Allah ba zai tauye ladan aikinsa ba. Ita wannan rayuwa ya take ne? Faqala, sai manzon Allah ya ce arwahuhum, rayukan waɗanda suka yi shahada, fi jawfi tayrin khudar, Allah ya saka ne a cikin suran wasu tsuntsaye koraye. Laha qanadilu mu'allaqatun bil arshi, akwai wasu fitilu da Allah ya rataya su a ƙarƙashin al'arshi. Tasarahu min aljannati, waɗannan tsuntsaye da Allah ya ɗauki rayukan waɗanda suka yi shahada ya saka a jiki, za su shiga aljanna su yi shawagi haifu sha'at, in ji Annabi Muhammad. Inda duk suka yi nufin shiga a cikin aljanna za su shiga, haifu sha'at. Sun ta'awi ila tilkal qanadil, sannan sai su dawo jikin waɗannan fitilu da ke jikin al'arshi. Wannan ita ce rayuwar da Allah yake faɗa mana a cikin suratu Ala Imran. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kaga rayayyu ne saboda Allah ya ɗauki rayukansu ya saka a cikin suran waɗancan tsuntsaye koraye.
Da Allah yake ana ba su arziki, shine annabi ya ce ai suna shawagi a gidan aljanna. Da Allah ya ce inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, saboda bayan sun gama shawagi a gidan aljanna suna zuwa ƙarƙashin al'arshin Allah Maɗaukaki. Gaya min ni'imar da tafi wannan girma. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya suranta ya kwatanta masahabbai irin ni'imar da waɗannan shahidai suka samu a wajen Allah, ni'ima ce wadda ba a kwatanta ta da wata ni'ima ta duniya. Annabi ya ba su misali, ya ce musu fattala ilaihim rabbuhum itla'atan, sai ubangijinsu ya tsinkaye su wata tsinkaya. Faqala, sai ya ce musu ala tashtahuna shay'an, shin ba kwa sha'awan wani abu? Wato Allah zai tambayi waɗannan waɗanda suka yi shahada, akwai abin da kuke sha'awa? Faqalu, sai su ce ayyu shay'in nashtahi, wani abu ne za mu yi sha'awansa kuma ya Allah? Wa nahnu nasrahu min aljannati haythu shi'na, muna shawagi a gidan aljanna duk inda muka so za mu shiga, sannan a ce ko muna sha'awar wani abu, yanzu akwai wata ni'imar da ta fi wannan? Abin da yasa annabi ya faɗi wannan, ya kawo misalin wannan labari, saboda ya suranta maka cewa ni'imar da suka samu babu irinta a duniya. Da a ce akwai wani abu da suke sha'awa, da a ce akwai wata ni'ima ta duniya wanda ya kamata a ce sun samu, a lokacin da Allah ne ya tambaye su da sun gaya mara. Allah ya ce musu hal tashtahuna shay'an, shin kuna sha'awar wani abu? Suka ce ayu shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu min aljannati haythu shi'na. Fa fa'ala zalika bihim thalatha marratin, sau uku Allah yana musu wannan tambaya. Ya sake musu tambaya, kuna sha'awar wani abu? Su ce to me za mu yi sha'awa ya Ubangiji? Ya sake musu tambaya, kuna sha'awar wani abu? Su ce wani abu za mu yi sha'awa ya Ubangiji? Sau uku Allah yana musu wannan tambaya. Sai annabi ya ce su tambayar ma da ake musu ta dame su, ba su son ayi, ba sa ma son wannan tambaya, saboda babu wani abu da suke sha'awa. Shine yasa annabi ya ce falamma ra'au annahum lan yutraku min an yus'alu, sun ga cewa ba za a ƙyale tambayan su ba, za a yi ta tambayan su, kuna son wani abu, kuna son, su kuma suna so a daina ma wannan tambayan. To me za su yi su dakatar da wannan tambayan da Allah yake musu? Sai suka gane ai akwai abin da za su gaya ma Allah wanda a dalilinsa Allah zai daina wannan tambayan. Kalu, sai su ce ya rabbi, ya Ubangiji, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina, muna son ka mayar da rayukanmu jikinmu, a mayar da rayukanmu zuwa ga jikunanmu, a mu koma duniya, hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, in mun je duniya ba zama za mu yi ba. Inda zaka mai da rayukanmu a jikunanmu, to sai mu ɗauki makami mu sake faɗawa yaƙi da kafirai. Fatanmu shine a sake kashe mu karo na biyu don mu sake dawowa wannan mahallin da muka zo. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falamma ra'a an laysa lahum haja turiku, da aka ga cewa ba su da wata buƙata sai aka ƙyale su, saboda wannan tambayar da suka yi kaga ba za a ba su amsa ba. Ke kamar da rayukan mu jikunan mu, mu dawo duniya mu sake tafiya yaki a kashe mu don mu sake samun irin wannan matsayi. A wata riwaya ta al-Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nafsin tamutu, babu wata rai da za ta mutu, laha inda Allahi khairun yasurruha an tarji'a ila dunya illa shahid. Babu wani mutumin da zai mutu sannan a ce yana da wata sha'awar ya komo duniya don ya samu wata ni'ima da ya samu a wajen Allah in banda wanda ya shahada. Fa innahu yasurruhu, wanda ya mutuwa shahada shine wanda yake sha'awar a ce an yarja ila duniya, ya sake dawowa duniya, fa yuqtal marratan ukhra, a sake kashe shi, mimma yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalar mutuwar shahada. Don haka yake sha'awar ina ma ya sake dawowa duniya a sake kashe shi a filin yaƙi saboda ya samu irin wannan daraja. Waɗannan ayoyi na suratu Ali Imran sun sauka ne a bayan yaƙin Uhudu, a lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama suka yi mutuwar shahada. Daga cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada a bayan yaƙin Uhudu ɗin nan akwai wani sahabi da ake kiransa Abdullahi bin Amrin bin Haram al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullah, Allah shi kara musu yarda. Dattijo ne ya tafi wannan yaƙi kuma ya samu damar shahada. Labarinsa yana Sahihul Jami, hadisi na 7905. Jabir da kansa ya ba da labari, ya ce ana nan wata rana nazara ilayya Rasulullah, sai manzon Allah ya kalle ni. Da ya kallace ni, Zata yaumin faqala, sai ya ce, ya Jabir, mali araka muhtamman, me yasa nake ganin ka duka damu, ka lalace hakan nan tun bayan mutuwar mahaifinka nake ganin ka, wato ka fita hayyacinka, me ya same ka? Qultu, sai nace, ya Rasulullah, istushhida abi, babana ya mutuwar shahada, wa taraka dainan wa iyala, kafin babana ya mutu ana bin sa basussuka, kuma gashi ya bar iyali da yawa, ya bar 'ya'ya, a cikin 'ya'yan nan da ya bari ni kadai ne namiji, sauran duk mata ne. Ga bashi da ya bar min, sannan kuma ga iyalai da ya bar min, kuma bai bar wani dukiya, wata dukiya da za a iya biyan bashin nan da ita ba. Gonar da ya bari bata wuce wadda za a ciyar da iyalan nan da ya bari ba. Wannan shi yasa ni cikin damuwa ya Rasulullah. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ala ukhbirka, kana son in baka wani labari? A wata riwaya manzon Allah ya ce, ala ubashiruka, kana so in maka wani albishir? Yace ina so ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce, ma kallama Allah ahadun qat illa min wara'i hijabin. Allah bai taba magana da wani mutum ba sam sam face a bayan shamaki, sai ta wahayi. Babu wani ɗan adam da Allah ya magana da shi face ta bayan shamaki. Wa innahu kallama abaka kafaha, amma fa Allah ya yi magana da babanka kai tsaye. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah yakan ba da falalarsa ga wanda ya nufi. Don haka kada ka yi mamaki a ce sahabin Annabi Muhammad ya samu wata falala wacce annabawa ma ba su samu ba. Wannan ba abin mamaki ba ne. Allah yana ba da kyautansa ga wanda ya nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jabir, ka kwantar da hankalinka, ka yi farin ciki, don kuwa babu wani ɗan adam da Allah ya taɓa magana da shi face a bayan shamaki, amma fa Allah ya yi magana da babanka kai tsaye. Qala, sai Annabi ya bashi labarin maganan ma da suka yi. Allah ya ce wa babanka, salni u'tika, ka roƙe ni duk abin da kake so zan baka. Allah ya gaya ma babanka. Qala, sai babanka ya ce, as'aluka an tarudda ilayya duniya, ya Allah ina son ka mai da ni duniya, fa uqtal fika, sake kashe ni domin addinin ka, saniyatan, karo na biyu. Fa qala rabbu azza wa jalla, sai Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce masa, innahu sabaqa minni alqawlu innahum ilaiha la yarji'un. Ai tuntuni na riga na yi alkawari mutane in sun mutu ba za su koma duniya ba. A suratul mu'minuna aya ta 60, aya ta 99, Allah ya ce, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
La'alli.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, sai mutuwa ta zo ma ɗayan su sai ya ce, ya Allah ina ma ka mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ga waɗanda suka yi sakaci kenan, Allah shi kare mu. Duk wanda yayi sakaci bai yi aikin kware ba, in ya zo mutuwa sai yayi nadama. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, sai ce, ya Ubangiji ka dan ƙyale ni, ka bani awa ɗaya ko minti ɗaya ko sakan ɗaya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ta yiwu in yi aikin ƙwarai, abin da na sakacin nan in dan gyara shi kafin a amshi raina. Allah ya ce kalla, sai yiwuwa, innaha kalimatun huwa qailuha, ga magana da shi wannan yake, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna, sannan ta gaban su akwai shamaki. Allah ya riga ya sa shamaki a bayan ɗan adam, da zarar mutum ya mutu to an sa shamaki fa tsakaninsa da duniya, ba zai sake dawowa ba har abada. Da kaji ana cewa akwai fatalwa, wannan duk shirme ne. Wanda ya mutu ya mutu. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, akwai shamaki wanda duk ya mutu ba zai dawo duniya ba. In kaga ya dawo duniya to ranar tashin kiyama ne, yawmi yub'asuna, ranar da ake tada mutane daga kaburbura. Allah ya sa mu cika da imani. Lokacin da Allah ya tambayi babanka ya ce masa, ya kai bawa na, salni u'tika, ka roƙe ni buƙatar ka zan baka duk abin da ka roƙa.
Sai mahaifin Jabir, Abdullahi bin Amr bin Haram al-Ansari, ya ce, as'aluka an tarudda ilayya dunya, ya Allah, ina so ka maida ni duniya, an taruddani ila dunya fa uqtala fika saniyatan, a kashe ni a dalilin addinin ka karo na biyu. Sai Allah ya ce innahu sabaka minni alqawlu annahum ilaiha la yurja'un. Alqawari ya riga ya gabata, na yi alkawari duk wanda ya mutu ba za a mai da shi duniya ba. Saboda haka wannan abin da ka roƙe ni ba zan biya maka shi ba, ka roƙe ni abin da ban yi alkawari a kansa ba. Qala, sai ce, ai rabb, fa ablig man wara'i, to ina da buƙata gare ka, ka isar da labarin ni'imar da ka ban, labarin ni'imar nan da ka min, ka isar da shi ga waɗanda na baro a baya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗansa, ya ce, to ga saƙon babanka, ya ce a isar maka labarin halin da ya samu kansa. Akwai riwayar da take Sahihul Bukhari, hadisi na 3781, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1085. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma mahaifin Jabir ba ne kawai, duk sahabbai da suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhudu sun ce an balligu anna qaumana, ya ku isar ma jama'an mu da muka baro a duniya, anna laqina rabbana farabiya anna, mun sadu da Ubangijinmu, ya yarda da mu, wa ardana, kuma ya ba mu ni'imar da ta kwantar da hankalinmu. A isar da wannan sako ga jama'an da muka baro a baya. Akwai bambanci tsakanin rayukan waɗanda suka yi mutuwar shahada da kuma rayuka na muminai, kamar yadda muka karanta a wannan hadisi da ya gabata, hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 1887. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arwahuhum fi jawfi tayrin khudar. Rayukan waɗanda suka yi shahada, Allah yana saka su ne a cikin halitta ta tsuntsu, wata halitta ta tsuntsu koriya. Wato Allah yake saka rayukan shahidai a jikin waɗannan tsuntsaye, sannan suna shawagi a gidan aljanna. Amma wanda ya mutu ba ta hanyar shahada ba, kuma ya mutu yana musulmi, yana mumini, akwai bambanci tsakanin ransa da kuma ran wanda ya shahada. Hadisin yana cikin littafin Muwatta, hadisi na 568, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya magana akan sa. In ka duba littafin sa Ar-Ruhu, shafi na 117. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nismatul mu'min, rai na mai imani, in mutum ya rasu musulmi, idan musulmi ya rasu akan gadonsa ba ta hanyar shahada ba, Allah yana ɗaukar ransa, ya ce yana mai sheshi ta'irun, a siffa ta tsuntsu shi ma, ya aluqu fi shajar jannati, yana riƙe, yana rataye da ɗan ice na aljanna, hatta yurji'ahu Allah fi jasadihi yawma yab'asuhu, har dai Allah madaukake ya dawo da shi ga jikinsa a ranar da yake ta da shi, wato a ranar hisabi. Idan mutum ya mutu, Allah yana ɗaukar ransa ya saka a jikin wata halitta ta tsuntsu. Sannan akwai bishiyoyi na aljanna, wannan tsuntsun zai rataye, zai makale ma ɗan icen aljanna, zai riƙa cin wannan ɗan ice, ba zai rabu da wannan guri ba har sai ranar tashin kiyama, ranar da Allah yake ɗauko ran nan ya mayar jikinsa a tashi a filin hisabi. Ibn Kasir da yake bayani akan wannan hadisi a cikin tafsirin sa, mujallal na 2, shafi na 99, ya ce fahiya kal kawakib bin nisbati ila arwahil mu'minin. Akwai bambanci a tsakanin rayukan waɗanda suka yi shahada da kuma rayukan masu imani da suka mutu ba ta hanyar shahada ba. Yace bambancin kamar kai ne a yanzu ka ɗaga ido ka kalli taurari a sama, haka bambancin yake tsakanin ran wanda ya mutuwa shahada da kuma wanda bai mutuwa shahada ba. A waɗancan da suka yi mutuwar shahada, fa innaha tatiru bi anfusiha, Allah Maɗaukaki ya saka rayukansu a cikin halittan tsuntsaye, waɗannan tsuntsaye kuma suna shawagi, suna tashi, suna tafiya, suna shawagi a gidan aljanna kamar da manzon Allah ya ba da labari. Amma waɗanda suka mutu ba ta hanyar shahada ba, ba sa samun ita wannan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana bambanci tsakanin ran wanda ya mutuwar shahada da kuma wanda bai mutuwar shahada ba, amma kuma duk da haka ya mutu yana da imani. A cikin hadisin Anas bin Malik wanda yake Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 2962, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bir rajuli min ahli aljanna, za a kawo mutum daga cikin yan aljanna, fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya masa tambaya, ya ce masa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, kaifa wajadta manzilaka, ya ka samu masaukinka? Fa yaqulu, sai ya ce ay rabb, khayra manzilin, na samu masaukin na mafi alherin yadda ya kamata a samu masauki, na samu kyakkyawan masauki. Allah zai yi ma dan aljanna tambaya a ranar kiyama. Fa yaqulu, sai ya ce masa sal wa tamanna, Ka roƙi buƙatar ka kuma ka yi buri, ka yi burin a baka wata ni'ima. Duk ni'imar da ka yi burin a baka zan baka. Fa yaqulu, sai ya ce ni buri na ɗaya ne. Ya ce wa ma as'aluka wa atamanni, ya Allah, kana nufin abin da zan roƙe ka in yi buri, to buri na guda ne, roƙo na da gare ka guda ne, sannan buri na ɗaya ne. As'aluka an taruddani ila duniya, roƙon da nake maka shine ka mai da ni duniya. Ni mutuwar da na yi ban yi ta shahada ba, roƙo da nake maka ka mayar da ni duniya, fa uqtala fi sabilika ashara marratin, a kashe ni a hanyar yaƙi domin addinin ka sau 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lima yara min fadli shahada, saboda abin da ya gani na falalan mutuwar shahada. Wannan yasa yake burin ina ma a ce an dawo da ransa nan duniyan ya samu damar mutuwar shahada don ya samu irin wancan daraja. Dan aljanna Allah yake masa tambaya, me kake so ka roki buƙatar ka, duk abin da ka roƙa zan baka. Sai ce ni roƙona da kai ban samu damar mutuwar shahada ba, ina son ka mai da ni duniya in tafi yaƙi a kashe ni, ka sake mai da ni in tafi yaƙi a kashe ni, sai an yi haka sau 10, saboda kawai sha'awar ya samu makoma irin ta waɗanda suka yi mutuwar shahada. Allah shi samu gani. Karanta mana aya ta gaba, aya ta 155. Allah ya ce
فإذا نفخ بالصور ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
wa wala nabluwannahum, suratul baqara. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lalle za mu jarabta ku da wani dan abu kaɗan na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali da na ƙasar dukiya, wal anfusi da rayuka, wa samarati da amfanin gona, amfanin itatuwa. Wa Bashir sabirin, kai albishir ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatun.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kai albishir ga masu haƙuri, alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda in musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu faɗin wannan kalma kai albishir gare su. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan akwai salati da yawa wanda ubangijinsu yake musu. Mun yi bayanin cewa salatin Allah yabo ne, wato Allah yana yabon wanda duk yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokacin da musiba ta same shi. Wa rahma, sannan kuma akwai wata rahama da Allah yake ba su. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne waɗanda aka shirya, wato su ne shiryayyu. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yake sahihu sunan Tirmidhi, hadisin 814. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata waladul abdi, idan dan bawa ya rasu, dan musulmi ya rasu, qala Allahu li mala'ikatihi, a can saman bakwai Allah yana tambayan mala'ikun da suka amshi ran wannan yaron. Idan aka samu dan musulmi ya rasu, to Allah yana tambaya ga mala'ikun da suka ɗauki ran wannan yaron. Allah ya ce musu qababtum walada abdi, kun tafi duniya kun amshi ran dan bawa na ko? Fa yaquluna na'am, sai su ce haka ne ya Ubangiji, mun je duniya mun amshi ran dan bawanka. Allah yana musu tambaya domin akwai abin da zai bayyana musu, ba wai bai san abin da suka aikata ba, ai da izininsa suka je suka amshi ran wannan yaro. Kun je kun amshi ran dan bawa na ko? Sai su ce haka ne ya Allah. Fa yaqulu, sai ya ce qababtum samarata fuadihi, kun je kun amshi moriyar zuciyar bawa na ko? Domin a duniya babu abin da mutum ya fi so irin ɗansa, wato ɗa yana cikin manyan ni'imomi da mutum yake samu a wannan duniya. Don haka wata ni'ima ce babba ga mutum. Sai Allah ya tambaye su, kun je kun amshi moriyar zuciyarsa ko ni'imar da yake so yana tunaninta a cikin zuciyarsa, kun je kun amshi wannan ni'ima? Fa yaquluna, sai mala'ikun su ce na'am, haka ne ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce musu to ma za qala abdi, lokacin da kuka amshi ran ɗansa, shi bawan nawa me ya ce, wace kalma ce ta fito bakinsa? Fa yaquluna, sai su ce a lokacin da muka je muka amshi ran ɗansa, ran yana fita sai hamidaka, kalmar da ta fito bakinsa ita ce godiya gare ka, ya ce alhamdulillah. A lokacin da muka amshi ran ɗansa, Kalmar farko ita ce godiya yayi maka. Kalma ta biyu kuma sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce abin da ya faɗa kenan ko? Suka ce haka ne. Yace alhamdulillah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce Ibnu li abdi baitan fil jannati, shi wannan bawan nawa ku je ku gina masa gida a aljanna. Wa sammuhu baital hamdi, kuma ku yi ma wannan gidan suna, sunan gidan baitul hamdi, gidan alhamdulillah, gidan godiya ga Allah. Shi kun ga gidajen aljanna suna da sunaye. Wannan gidan da aka gina musamman Allah ya masa suna da kanshi. A lokacin da Allah ya turo mala'ika ya amshi ran ɗanka, ana maka mutuwa, kalmar da ya kamata ta fito bakinka ta farko ita ce kai godiya ga Allah. Ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan, ai kai ɗin kanka halittan Allah ne, sannan kuma zaka koma gare shi. Abin da Allah ya baka nashi ne, kuma abin da Allah ya karɓa nashi ne. Allah bai karɓi wani abu naka ba. Da can baka da ɗan Allah ya baka, daga baya amshi abinsa. Sai ka gode ma Allah da har ya taɓa baka wannan ni'imar. Akwai wanda bai taɓa samu ba ko? Akwai wanda a rayuwarsa ɗan bai ma taɓa samu ba, ko ɓari ba a taɓa yi masa ba. To kai Allah ya ce maka ya baka ɗan, har ka mori wannan ɗa, ka ji daɗi na wani lokaci, sai ya amshi abinsa. To ka gode masa wannan kyautan da ya maka na wannan lokacin. Don haka kalmar farko da ya kamata ta fito daga bakinka ita ce godiya ga Allah. Na biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dalilin haka sai Allah ya gina maka gida a cikin aljanna, gidan da Allah yake cewa a masa suna Baitul Hamdi. Allah ka samu ɗauki wannan karantarwa. In ka duba as-sahiha, silsilatul ahadith as-sahiha, hadisi na 2204, hadisin Abu Salma, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya ce bakhin bakhin li khamsin. Manzon Allah ya ce madalla madalla ga abubuwa guda biyar, ma asqalahunna fil mizan, me yafi su nauyi a sikeli a ranar kiyama. Manzon Allah ya ce wanda ya samu halayya guda biyar, wasu abubuwa guda biyar, to babu abin da ya fi su nauyi a filin hisabi. Kafin za a gwada nauyin ayyukanmu a ranar tashin kiyama. Sai Annabi ya ce na farko la ilaha illallah, na biyu Allahu akbar. Manzon Allah ya ce na uku subhanallah, na huɗu alhamdulillah. Waɗannan kalmomi Annabi ya ce babu abin da ya fi su nauyi a cikin mizani da za a gwada nauyin ayyukan bayi a ranar tashin kiyama. Don haka suna cikin nau'in zikiri al-mutlaq. Abin da ake cewa az-zikrul mutlaq shine wanda ba shi da kaidi. Ba a cewa ga yawan adadin la ilaha illallah da zaka furta a rayuwanka. Ba a cewa ga adadin Allahu akbar da zaka yi, ba a cewa ga adadin subhanallah da zaka yi, ba a cewa ga adadin alhamdulillah da zaka yi. Kana iya mai da waɗannan nau'ukan zikiri kana yin su a koda yaushe, don manzon Allah ya ce la yazalu lisanuka rataban min zikirillah. Kada ka yarda harshen ka ya gushe yana jike da zikirin Allah. Don haka inda hali ala kulli halin ka riƙa furta waɗannan zikiri, don kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya fi su nauyi akan sikeli a ranar tashin kiyama. Guda huɗu kenan: la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Menene na biyar? Sai Annabi ya ce alwaladu salihu, dan ƙwarai, yutawaffa lil mu'min, Allah ya amshe shi ga mumini, fa yahtasibuhu, yayi fatan Allah ya bashi rabo a kiyama. Shi ma yana cikin abubuwan da suka fi nauyi akan sikeli a ranar tashin kiyama. Kana da ɗan ƙwarai sai ya rasu, ka kuma jure mutuwar wannan yaro naka, ka yi haƙuri, ka jure, ka bar ma Allah al'amarinsa. Manzon Allah ya ce to nauyin sikeli, nauyinsa akan sikeli a filin hisabi yana da yawa, yana cikin abubuwan da suka fi nauyi. Akwai riwayoyi da dama da suka yi mana bayanin falala da kuma lada da mutum yake samu a dalilin rasuwan ɗansa. Kamar misali hadisin Sahihul Bukhari, hadisi na 2424, hadisin Abu Huraira, yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1765, hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yarda li abdihi almu'min idza zahaba bi safihi min ahli al-ardi. Allah bai yarda ya ba da sakamako ga bawansa ba idan ya amshi masoyinsa daga cikin mutanen duniya. Fasabara, da aka amshi ran masoyinka sai kai haƙuri, wahtasaba, kuma kai fatan ka samu lada a wajen Allah. To Allah bai yarda ya baka sakamako da wani abu ba bisa wabin dunar jannati in banda gidan aljanna.
Allah in ya amshi ran wani masoyinka a nan duniya, to bai yarda ya saka maka da wata sakayya ba face aljanna, saboda musiba ce mai girma. Wannan ya shafi dukkan mutuwa da aka yi wa musulmi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zahaba bi safiyihi, idan Allah ya amshi masoyinka, idan Allah ya amshi masoyinka a duniya, to bai yarda ya baka sakamakon wani abu ba face aljanna. Amma asali hadisin Anas bin Malik shi ya mana bayani, yana cikin Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 1766, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa habbai: man ihtasaba salasatan min sulbihi dakhala aljannata. Wanda yayi fatan ya samu ladan Allah a dalilin mutuwan yara uku da ya haifa, shi da kansa ya haifi waɗannan yara sun fito daga tsatsonsa. A ce ‘ya'yanka uku sun mutu suna ƙanana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin haka, faqalat imra'atun, sai wata mata ta ce: wasnaini, yara biyu fa ya Rasulullah? Annabi ya ce: wasnaini, har ma yara biyu. Hadisin yana cikin littafin Muwadda, mujallal na farko, shafin 236, hadisin Abu Huraira. A riwayarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma yazalu almu'min yusabu fi waladihi, Allah ba zai gushe ba yana saukar da musiba ga mutum da tattare da ‘ya'yansa, wa hammatihi, da masoyansa na kusa da shi, ‘yan uwansa. Ana nan ana nan sai ka ji ɗan wane ya rasu, ba a daɗe ba kuma sai ka ji ƙaninsa ya rasu, ko babansa ya rasu, ko kawunsa ya rasu, ko matarsa ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mumini ne shi bai rabuwa da wannan har ya mutu, bai rabuwa da wannan. Gidan mumini ba a rasa mutuwa. Yau ɗansa ya mutu, gobe kawunsa ya rasu, haka nan za a yi ta masa. Annabi ya ce hatta yalqa Allah wa laysat lahu khati'atun, sai ya sadu da Allah a kiyama babu sauran zunubi a jikinsa. Domin duk sa'ilin da aka yi masa mutuwa zai ce alhamdulillah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta masa zunubansa ya kuma gina masa gida a aljanna. Yawan musibar da take samun sa, yawan darajar da yake samu kenan a ranar kiyama. Wannan sakayya ce ta kiyama. Amma nan duniya fa, tun daga nan duniya akwai sakamakon da mutum yake samu matuƙar yayi haƙuri akan musibar da ta same shi. Mun sha jin hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisin Ummu Salama, hadisi na 918, wanda ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, illa ajarahu Allah fi musibatihi wa akhlafa lahu khairan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum, babu wani bawa wanda wata musiba za ta same shi a nan duniya sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ya hada da addu'a ya ce Allahumma ajirni fi musibati, ya Allah ka bani ladan wannan musiba da ka sa min, wa akhlif li khairan minha, kuma ya Allah ka canza min ni'imar nan da na rasa da ni'imar da ta fi ta. Illa ajarahu Allah fi musibatihi, face Allah ya bashi lada akan wannan musibar da ya dora masa, wa akhlafa lahu khairan minha, kuma Allah zai canza masa, zai bashi wata ni'imar da tafi wacce aka amsa. Annabi ya karantar da mu haka, inji Ummu Salama. Tace ana nan ana nan, a kwana tashi sai mijina ya rasu. Falamma tuwfiya Abu Salama, lokacin da mijina Abu Salama ya rasu, qultu, sai na faɗa kama amarani Rasulullah, kamar yadda manzon Allah ya umarce ni, kamar yadda annabi ya ce mu faɗi wannan kalma, to sai ni ma na faɗa nan take. Fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulullah, sai gashi Allah ya canza min miji ya bani wanda ya fi na da, aka waye gari na auri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk wanda ya faɗi wannan kalman, baya ga sakamakon da zai samu a kiyama, akwai kuma sakayya da Allah zai bashi a nan duniya. Karanta mana aya ta gaba, inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Hmm. Daga nan Allah maɗaukaki ya kawo aya guda da take magana akan matsala ta hajji, wanda gaba insha Allah za mu kawo cikakken bayani akan karantarwar musulunci tattare da ayyuka na aikin hajji. Allah ya ce inna safa wal marwata, lallai Safa da Marwa min sha'airillah, wato suna cikin alamomin bautan Allah. Faman hajjal baita, wanda ya samu damar ziyaran ɗakin Ka'aba ya tafi aikin haji, a wi ta mara ko ya samu damar umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi gare shi dan yayi dawafi, wato ya kewaye tsakanin Safa da Marwa.
Wa man tatawwa'a khairan, wanda ya tadawwi, wato ya gabatar da wani aiki na alheri, fa inna Allah shakirun alim, lalle Allah mai godiya ne masani. Wanda asalin wannan magana hadisi ya tabbata yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah, hatta littafin Muwadda. Wata rana akwai ɗanyar Aisha, ɗan Asma'u, ɗanyar Aisha ana kiransa Urwata bin Zubair, ɗan Asma'u bintu Abi Bakarin, Allah shi ƙara musu yarda. Yake gaya ma Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce mata: ara aiki qaulillahi ta'ala, shin kin ga inda Allah yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima? Ita wannan ayan, fama ara ala ahadin junahan Allah ya tawafa bihima, ni bana ganin akwai laifi dan mutum ya tafi aikin haji ko ya tafi umra bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Abin da yasa nace babu laifi, don Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi gare shi dan yayi dawafi tsakanin su. Wato wannan yana nuna cewa sa'ayi, gudu da ake tsakanin Safa da Marwa, wannan ba tilas ba ne, baya cikin rukunin aikin haji. Faqalat Aisha, sai Aisha tace: bi'sa ma qulta ya ibna akhi, ya ibna ukhti, tir da abin da ka faɗa ya kai dan yar uwata, saboda uwarsa ita ce Asma'u yarta, dukkan su ƴaƴan Sayyidina Abubakar ne, Allah ya kara musu yarda. Ta ce masa tir da abin da ka faɗa, kayi mummunan fassara. Innaha law kanat alama awwaltaha, ai ko ta larabcin yadda ka fassara, da a ce haka Allah yake nufi, da ba za a ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima ba, da za a ce ne fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihima. Amma sai Allah ya ce an ya tsawafa bihima. Abinda ka fassara ɗin nan ba shine gaskiyan abin ba. Tace walakinnaha innama nazalat, dalilin da yasa wannan aya ta sauka, annal ansara qabla an yuslimu, musulman Madina, wato mutanen Madina kafin su musulunta, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanu yuhilluna limanata taghiya allati kanu ya'budunaha, sun kasance wato sukan yi aikin haji irin na jahiliya, sukan tafi gujen wani gunki da ake kiransa Almanat. Wa kana man ahalla laha yataharraju an yatufa bi Safa wal Marwa. A bisa al'adarsu, wanda duk yayi harami da nufin zai tafi ziyaran wannan gunkin, to ba zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. To lokacin da suka musulunta, sai suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa sa'alu an zalika Rasulullah, fa qalu, suka ce: ya Rasulullah, inna kunna nataharraju an natufa bi Safa wal Marwa fil jahiliyya. A jahiliya, lokacin kafin bayyanar musulunci, idan muka yi harami za mu tafi ziyaran wancan gunki da ake kiransa Almanat, to ba ma yin tsawafi tsakanin Safa da Marwa. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya: inna safa wal marwata min sha'airillah. Dutsen Safa da dutsen Marwa suna cikin alamomi na bautan Allah. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Wanda ya samu ziyaran ɗakin Ka'aba, in ma ta dalilin aikin haji ko umara, babu laifi dan yayi tawafi tsakanin su, wato dan yayi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa. Kada ku damu da waccan al'ada ta ku ta jahiliya. Shine sai Aisha radiyallahu anha take ce ma Urwata bin Zubair: qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawafa bihima, ai Annabi ya sunnanta mana ayi sa'ayi, domin a lokacin da Annabi yayi hajjin bankwana, labari ya tabbata a cikin hadisai ingantattu cewa a lokacin da manzon Allah ya hajjin bankwana yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Tunda har Annabi yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, falaysa li ahadin an yada'a tawafa bihima, babu wanda yake da hujja akan cewa ba zai yi sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: is'au fa inna Allaha kataba alaikum sa'aya, ku yi sa'ayi domin ko Allah ya wajabta muku yin sa'ayi. Sai ta ce: wallahi ma atamma Allahu hajju imri'in, hajjin wani mutum baya cika, wala umratuhu, haka nan umararsa ba ta cika, ma atamma Allahu hajja imri'in wala umratahu lam yatuf baina Safa wal Marwa. Matukar mutum bai yi sa'ayi ba, to umararsa bata cika ba, haka nan kuma aikin hajjin sa bai cika ba. Insha Allah nan gaba akwai bayani cikakke game da aikin hajji. Za mu dakata haka nan insha Allah, da fatan Allah ya ba mu ladan karatun da muka yi kuma ya gafarta mana kuskure da ya.